Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Namijin goro da amfanoninsa ga lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A kwanakin baya mun yi bidiyo a kan amfanin namijin goro, inda muka kawo muku wasu daga cikin amfanin namijin goron. Kuma a wannan lokacin muka yi alƙawarin cewa za mu ƙara binkito muku wasu daga cikin amfanin namijin goron. To cikin ikon Allah yau ga shi mun dawo a ci gaba da lissafo muku amfanin da namijin goro yake yi ga jikinmu. Waɗannan amfanu su ne kamar haka, ga su za mu lissafo su. Na farko, yana kashe dafin maciji da kunama. Namijin goro yana kashe dafin cizon maciji. Idan maciji ya ciji mutum, to a ba shi namijin goro guda ɗaya ya ci, insha Allahu nan take zai kashe dafin cizon macijin. Na biyu, ana shanya namijin goro ya bushe, sai a daka shi, a barbaɗa a wajen da ba a so macijin ya shiga, misali kamar rami ko wani makamancin abu haka. Idan macijin ya ƙetara, wannan garin namijin goron da aka barbaɗa, to nan take zai mutu a gurin. Na uku, duk wanda ya sha wata guba da gangan ko bisa kuskure, to a ba shi namijin goro guda ɗaya ya cinye, insha Allahu zai amayar da gubar da ya sha wannan namijin goron. Na huɗu, yana fitar da duk wani cuta. Ana yayyanka namijin goro a jiƙa a rinƙa sha, insha Allahu duk wata gubar da ke jikin mutum za ta fita. Na biyar, yana ƙara ƙarfi. Ana cin namijin goro saboda ƙarin ƙarfi ga masu iyali. ‘Yan mintuna kaɗan kafin a je ga iyalin, wato yana ƙara ƙarfin mazakuta musamman ga namiji. Na shida, yana maganin ciwon gaɓoɓi. Cin namijin goro na magance matsalar ciwon gaɓoɓi, kamar yawan gullewa da zugi, yana kuma rage kowane irin raɗaɗin azaba. Na bakwai, yana maganin ciwukan da ake ɗauka ta hanyar saduwa. Yawan cin namijin goro na kashe ƙwayoyin cutar da ake ɗauka wajen saduwa. Na takwas, yana maganin huhu. Cin namijin goro na ƙara lafiyar huhun ɗan adam. Na tara, yana gina garkuwar jiki. Namijin goro na da kaso mai yawa na sinadarin antioxidant wanda ke da mahimmancin gaske wajen yaƙar ƙwayoyin cuta da kuma sake gina garkuwar jikin ɗan adam. Na goma, yana maganin zazzaɓin cizon sauro. Namijin goro rigakafi ne daga kamuwa daga zazzaɓin cizon sauro. Na 11, yana kare idanu daga makanta. Cin namijin goro na kare idanu daga makancewa. Na 12, yana kashe gyambon ciki. Mai wannan larura idan yana cin namijin goro to insha Allahu zai warke. Saboda haka masu ulsa, ga wani fa'ida a gare ku. Ku yawaita amfani da namijin goro domin samun waraka. Wannan su ne kaɗan daga cikin wasu da muka ƙara kawo muku a daidai wannan lokaci. Allah ya sa mu dace, amin. Sannan don Allah a daure a tura wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki domin su amfana.